Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. A koda yaushe, koyaushe bawa yakan tuna ranar da zai mutu. A yanzu haka dai Allah Ubangiji ya ɗauki ran tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, inda mutane da dama sun jinjina wannan rasuwa ta Muhammadu Buhari, inda ya mutu a rana irin ta yau, ranar Lahadi, ƙarfe 4:30 na yamma. Babu shakka mutane da dama sun yi wa tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, addu'ar Allah Ubangiji ya ji ƙansa kuma Allah ya sada shi da rahama. A yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu, za ku ji a lokutan da aka sa jana'izar tashi. Babu shakka kafin mu shiga wannan rahoton namu kai tsaye wanda muke kawo muku daga wannan tasha ta Duniyar Labarai, kafin mu shiga kai tsaye, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun dukkan wasu jawabai da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin wannan al'amari da yake shirin faruwa. Babu shakka mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu game da wannan mutuwa, musamman ma manya-manyan shuwagabannin ƙasar Najeriya, wato irin su Ahmad Bola Tinubu, shi ma ya miƙa jajensa. Manya-manyan shuwagabannin ƙasa na miƙa ta'aziyyarsa ga tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, inda a yanzu haka dai wato shugaban ƙasa wanda ke ci a yanzu, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi sanarwa ga hukumar gwamnati da ta ba da hutu a wannan lokaci domin ƙara jinjina wannan mutuwa ta shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, wanda ya yi a baya. To masu sauraro, shin me za ku iya cewa game da wannan ta'aziyya ta shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari? A yanzu haka dai wasu na yabonsa, wasu kuma na akasin haka. To a dama cewa a duk wani shugaba dole idan ya faranta wa wasu zai kuma ɓata wa wasu. To amma dai a yanzu tunda tashi ta ƙare, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji ƙansa kuma Allah ya sada shi da rahama ya kuma kyautata bayansa. To a yanzu manya-manyan shuwagabanni wanda suke ƙasar waje da kuma sauran shuwagabanni wanda za su iso a lokacin jana'iza, inda an fitar da lokacin da za a sa jana'iza. To masu sauraro, idan mun tabbatar muku da wannan lokaci da za a yi jana'izar tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, za mu sanar da ku idan dai kuna bibiyar wannan tasha. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe.